Muna addu'a, muna ƙarawa ga jagoran neman 'yanci, shugaban ƙasa da aka sani da suna Tchiani, tsakanin shi da mayya-mayyan jami'an sojoji, wanda shine ya karanto jawabin da ya karanta rayuwar 'yan Nijar, wanda daga wannan rana ne ƙasarmu take da damar ta gudanar da al'amuranta a dokance. Tchiani yana kaiwa gwauro ya kai mari ta hanyar gama hankalin al'umma su gane su 'yan uwan juna ne, su zamna lahiya, su kama hannun juna, kuma a yi amfani da salo da dabarun jayo hankalin matasan namu waɗanda suka saurari huɗubar shaiɗan suka shiga cikin harkoki na ta'addanci ko kuma wasu 'yan sace-sace ko wasu fataucin miyagun ƙwayoyi da makamai da.
Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina muku fatan alkhairi. Allah sarki, masha Allah, barakallah. Papu Hamza, Allah saka ma da alkhairi. Papu Hamza, na ji daɗin wannan bayani naka. To amma Papu Hamza, kakkamance kayan maganganu wanda masu kaifin hankali daga ciki. Ka ce Baba Abdurrahman Tchiani ya kawo zama lahiya, yana son zama lahiya, yana komi. To masha Allah, haka ne. To amma kakkamance akwai bidiyo kanka, don haka ake so rayuwar duniya in za ka ga abu, ka ga alkhairi tukuna kafin wataran wani abu ya zo wanda za ka ga yin kuskure. Kaga duk baka sa haka ne ba, kana daga cikin mutane waɗanda kai ta neman hatsaniya a tada hankalin Hausawa cikin garin Cote d'Ivoire da kuma Nijar. Ka taɓa yin wani diskur wanda ka zo ka ce kudeta ma da aka yi tawa ce aka ma. Kaga wannan babu ƙabilanci kamar wannan mugu-mugun ƙabilanci. To mu kuma yanzu ka gani yanzu ba Maraɗi ne 100%, amma ina da sarkai mutanen Adar. Akwai kuma wasu Zabarma can suna da sarkai Adar. Amma kai daga cikin bayananka in kana yi, kana kawo wasu ƙabilanci ko kuma kana wani abu. Yanzu ba maganar lokacin da cewa ba kana ƙirarin kare wani in yayi kuskure, kana nuna cewa kamar ku kuna iya kare shi. Ma'ana kana nuna mutane 'yan baƙin ciki suna son a kama Muhammadu Isu. Muhammadu Isu in za a kama shi, laihin shi za a ce shi. Ba wai mutane ne za su a kama shi ba. In yana da laihi, ku kuna nuna bai da laihin komi, ya gyara Nijar, ya ma Nijar adalci, ya yi komi. Amma ka saurara cikin taro an ga badakalar da ya yi lokacin shi. Kun mutanen da aka kashe. Lokacin wane? Lokacin Muhammadu Isu. Kenan dole yanda ka ji wannan bawan Allah uba namu, gubernan na Yamai, baba namu ya hito ya ce transan kan abin nan ba ta yi komi ba. Haka ne. Kenan in suna da laihi ƙungiyar tarayya ko kai kana ciki, in kana ciki sai ka karɓa sunanka. Ka bar rigima, ka bar tashi hankali, ka bar ɓata rai. Laihin mutum suke ci makan shi. Yawwa, Muhammadu Isu in ta zo gare shi laihi in ya ci shi, shi za ce shi. Ba wai ku za ku kare shi ba, Papu Hamza. Abubuwa ne wanda mutum in ya aikata alkhairi ya ga alkhairi, in ya aikata sharri ya ga sharri. Don haka ka bar wani gaugawa. Kuma kai a wilo, ka yi haƙuri a wilo, ka ba kanka lahiya wallahi, ka yi Allah ruwa asiri da Allah ku nemi zama lahiya. Ƙasar nan ta ci gaba. Wannan bayan Allah kuma Allah ɗaukaka su. Ina muku fata alkhairi daga naku Abdulhadi Abda Asali Maradi. Ba ina gaya ma magana ba ne, ina nuna ma ka yi haƙuri. Ka kwantar da hankalinka, laihin mutum shi ke cin shi. Eh, na barka lafiya Papu Hamza. Salamu alaikum.